أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Taken huɗubar mu ta yau shine a wani ba za a rage wannan, a rage echo ɗin. Taken huɗubar mu ta yau, kamar yadda muka faɗa, shine ba a raina bid'a komai ƙanƙantarta. Ba a raina bid'a komai ƙanƙantarta. Amma kamar da muka saba, za mu fara da bayani ko tsokaci akan abubuwa guda biyu da koyaushe muke buɗe wannan huɗuba da su, wato ma'aunan nan namu guda biyu na addini da siyasa. Ta ɓangaren mizanin da muke amfani da shi a siyasa, yau za mu ɗan yi tsokaci ne kaɗan, ba mai yawa ba, game da abin da ke faruwa na yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran. Iran kuma ce Isra'ila ba sabon rikici ba ne. In za a iya tunawa, can ɗan shekarun baya an samu wannan hare-hare tsakanin junansu, har a nan Malam Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, ya yi tsokaci a kai. A lokacin ma shi ma bai tsawaita tsokaci a kai ba, amma dai tun da daman a koyaushe ita Isra'ila idan ta kai hari ga Iran, cewa take tana son ta lalata yunƙurin da take na samun makamin nukiliya, ita Iran ɗin kenan. A lokacin har malam bana mantawa yana cewa idan har samun wannan makami na nukiliya wanda Iran take ƙoƙarin yi zai zama alheri ga musulunci, Allah ba ta nasara. In kuma zai zama alheri ga musulunci ba, Allah ya lalata abu. Na san wannan ita ce addu'a da malam ya yi da kuma faɗakarwar da ya yi akan wannan matsala a can shekarun baya da irin wannan a rikici ya ɓarke tsakanin Iran da Isra'ila. Da Iran da Isra'ila, me matsayinsu ne a musulunci, a gun musulmi Ahlus sunna, me matsayinsu? Akwai wata tambaya da aka yi wa Sheikh Fauzan bin Fauzan rahimahullah game da wannan Yahudu da Nasara, ko kuma ce Yahudu su ne Isra'ila kenan ba, da kuma Iran ga musulunci. Bari samu kuji.
سماحة الوالد، يقول السائل: أيهما أشد عداوة للمسلمين، اليهود والنصارى أم الشيعة والروافض؟
كلهم أعداء للمسلمين. الله جل وعلا قال: لتجدن أشد الناس عداوة للذين.
آمنوا اليهود والذين أشركوا، اليهود والمشركون. وكل من أشرك بالله من أي طائفة كان، من أشرك بالله ودعا غير الله فهو أشد عداوة للموحدين وللمسلمين.
An ji ko sake sawa?
صلى الله عليه سماحة الوالد يقول السائل: أيهما أشد عداوة للمسلمين، اليهود والنصارى أم الشيعة والروافض؟
كلهم أعداء المسلمين. الله جل وعلا قال: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، اليهود والمشركون. وكل من أشرك بالله من أي طائفة كان، من أشرك بالله ودعا غير الله فهو أشد عداوة للموحدين وللمسلمين.
An ji abinda wannan a ɗan jawabi da wani kawo yake faɗa, inda Larabci aka yi, bari in fassara. Shi mai tambaya yana cewa tsakanin Yahudawa da Shi'a Rafidiyya, an gane, shi ne irin na Iran ɗin kenan. Tsakanin Yahudawa da 'yan Shi'a, wanne ne a ciki ya fi gaba da musulunci? Tambayar da aka yi wa Sheikh Fauzan Fauzan rahimahullah kenan aka yi. Amsar da ya ba sai ce dukkansu masu gaba ne da musulunci. Da Yahudawa da 'yan Shi'a Rawafid dukkansu abokan gaban musulunci. Yahudawa dai an san cewa suna ikirarin bin addinin Annabi Musa. Ba dukkansu ba, amma dai a hukumar ko'ina kuma bautan kabari suke. In sun je aikin hajji ma a Madina, za ka cewa sun je suna sun tsaya a wajen Quba, wajen kabarin sahabbai, suna ta ayyukansu na bauta. Haka shi yasa ya sa su a cikin, yace dukkansu masu gaba ne da addinin musulunci, saboda waɗannan Yahudawa ne, waɗannan kuma mushrikai ne. An gane ko? Saboda haka mu yanzu, kamar yadda lokacin da malami wancan tsokaci ya yi, hakan ma za mu yi yau, cewa mu wannan yaƙi da ke faruwa tsakaninsu, muna fata, muna roƙon Allah cewa duk wanda nasara za ta zama gare shi, ya zama to cewa nasara ce ga addinin musulunci. Wanda duk nasara za ta zama ci gaban addinin musulunci ne, Allah ya ba shi nasara. An gane ko? Dama idan azzalumai guda biyu suka haɗu suna faɗa, suna don Allah ya kan haɗa azzalumai faɗa, wannan azzalumi ne, wannan azzalumi ne. Saboda haka a irin wannan sai ga wanda ya fi ƙarfi shi yake samun nasara. Saboda haka mu ba batun wane ya samu nasara ko wane kare ya samu nasara ba. A'a, mu abin da muke faɗa shine cewa duk wanda nasararsa za ta zama ci gaba ne ga addinin musulunci, Allah ya ba shi nasara. Mun fahimta ko? Mu abin da muke tunani shine ci gaban addinin musulunci. Abu na biyu shine mu daina mai da hankali kan farfaganda, domin duk yaƙi akwai farfaganda a ciki. Za ka samu ana musamman ma a wannan zamani na social media, za ka samu cewa farfaganda ta yi yawa, sai ga ana ta wallafa abubuwa da yawa akan social media. Za ka samu in je kai bincike, sai ka samu da yawa daga cikin ƙarya ne. Me amfanin ka yi ƙarya akan abin da ba haka ke faruwa ba? Shi yasa wajibi ne in dai kana so ka samu labarai na gaskiya, ka riƙa bin biyayyar kafofin labarai waɗanda sanannu ne a duniya, kamar irin su BBC, su VOA, su DW da dai sauran kafofin watsa labarai da wanda ba sa ba da labari sai sun tantance. Amma wani zai iya zuwa yanzu ya ɗauki bidiyonsa ya haɗa maka labarai na ƙarya, ɗauko hotuna daban-daban na wani yaƙi daban wanda bai faru ba, ya haɗa maka ya ce maka abin da ke faruwa a waje kaza. Hali ba haka ba. Don na ga clip da yawa wanda suke bayanin cewa an yi da gargaji Isra'ila har ya kai cewa mutanen ciki suna roƙo cewa da Allah Iran ta haƙuri ta daina kai musu hari.
Wannan labarai ba labarai na gaskiya. Masu farfaganda ne kawai suke watsa shi saboda kawai su daɗaɗa wa waɗansu rai, musamman su ‘yan Shi'a suna da wannan abin nan dabaru na farfaganda. Hakikanin abin da ke faruwa a ƙasa ba haka ba ne. Sai yanzu abubuwan da mutane suka mutu a Isra'ila ma ba su wuce 10 ko 15 ba. Amma kuma a Iran wajen ɗari ɗaruruka su mutu. Yanzu haka mutane suna ta barin birnin Tehran, babban birnin su, saboda mai irin wutan da ake yi. Ko da haka bai amfanin ka zo ka faɗi abin da baya faruwa. Waɗannan farfaganda mai hankali da su, in baka ji labari ka same shi ta kafa sananniya wanda take ta tantance labari ba, irin kafofin social media na mutum sai ɗauka maka yaƙin da ake a Rasha ko a Ukraine, ya zo ya haɗa maka da wani hoto ya ce maka wannan ga abin da yake faruwa a Tel Aviv ko ga abin da yake faruwa a Tehran, alhali ko ba haka ba ne. To haka ya kamata mu zamanto a kada social media labaran da suke ɗauka labarin su tantancewa, waɗansu ma ƙirƙiro su suke da gangan, ya zama to cewa shine madogarar mu wasu samun labarai na wannan yaƙi. Wannan yaƙi da yake faruwa ana ba da labaransu akai-akai kafofin watsa labarai sanannu na duniya, waɗanda da wuya su ruwaito maka labari da ƙarya, duk da cewa za su iya sa waɗannan son zuciyarsu a ciki, amma abin da bai faru ba sau da yawa, don saboda ko da sun faɗa ba za a iya ganewa sun faɗa, kuma zai kawo kaskanci ga irin sunan da suka yi da irin aikin da suke yi. Ko da haka mu dai fatar mu shine in duk wannan Allah ya bashi nasara, ya zama to nasara ce ga addinin musulunci. Mu fatar mu kenan ga wannan yaƙin ya sai mun da ya fara kenan game da wannan, ba sai an yi dogon mari kuma yanzu yake nan ba sai da zai kare ba, ba sai da zai kare ba, abubuwa na su tafiya ba sai da su kare. Saboda haka yanzu ka yi ka yanke shawara ga abin da zai faru ko abin da yake faruwa ba bai taso ba. Kun fahimta ko? To, kamar yadda muke faɗa, taken wannan huɗuba tamu shine ba a rena bid'a komai kankantar ta. Ba a rena ta komai kankantar ta. Ɗan wani musulmi, wato bid'a ta zama fitina. Daman can fitina ce. Daman can asali bid'a fitina ce ga addinin musulunci. Amma yanzu babbar matsalar da ake fuskanta ita ce, sai ka samu mutum yana yin bid'a kuma yana kanta, kuma bai daina ba, ko bai daina dainawa ba, amma kuma baya kiran kansa ɗan bid'a, baya ɗaukan kansa ma ɗan bid'a, alhali bid'a da yake yi. Ba ma kawai hakan ba ma, sai ka samu waɗansu wanda suke ba ruwansu da wannan bid'ar, ba sa yin ta, amma shi ba sa danganta shi da aikata bid'a abin da yake yi. Kaga wannan shine babban matsala. In dai haka za a tafi, ba za a iya gane waye ɗan bid'a waye ba ɗan bid'a ba. Amma ta yaya za mu san haka, mu san waye bid'a kuma waye ɗan bid'a? Sai mu duba da farkon fari, shin yaushe ne aka fara yin bid'an nan? Ita wannan bid'a ta fara ƙullowa ne tun kusan ƙarshe-ƙarshen zamanin sahabbai, ko kuma ce ƙarshe-ƙarshen zamanin khalifofi guda huɗun nan, sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Uthman. Tun lokacin kashe sai na Uthman da mulkin sai na Ali, a lokacin da aka fara samun ƙungiyoyi suna fitowa na bid'a. Saboda haka farkon abin da ya fara bulla na bid'a a cikin musulunci shine ƙungiya. Ita ce ƙungiya, ƙungiyar Shi'a, ƙungiyar Khawarij, daga baya su ƙungiyoyin Qadariyya, su Jabariyya da sauransu, su Murji'a da makamantansu. Su ɗin ma suka yi ta karkasuwa, suna ta karkasuwa, suna ta karkasuwa. To akwai abubuwa, akwai sifofi da yawa da za a iya gane wannan abu bid'a ce ko ba bid'a ba. Akwai sifofi da yawa da 'yan bid'a ake gane cewa abin da suke bid'a ne. Na farko, wasu daga cikin su za mu faɗa, ba duka ba.
Na farko akwai at-tashabbuhu bil kuffar, koyi da kafirai. Zaka samu ‘yan bid'a musamman na ƙungiya suna koyi da kafirai a waɗansu abubuwansu. Misali, ita kanta ƙirƙiro ƙungiyar koyi ne da kafirai. Domin Allah na a cikin Qur'ani yana manzon sallallahu alaihi wasallam yana cewa sataftariqu hadhihi al-umma, ya ce al'ummar Nasara da Yahudu sun karkasu kashi-kashi, Yahuda sun kasu, sun yi ƙungiya ƙungiya 71, Nasara sun yi ƙungiya ƙungiya 72. Yace wannan al'umma ta ma za ta yi ƙungiya ƙungiya 73. Me yasa manzo Allah ya kawo misali da Nasara da Yahudu? Misali da Yahudu ai kafirai ne ko ba kafirai ba ne? Saboda sun yi ƙungiya ƙungiya. Yace wannan kuma yana yi ne saboda ya mana gargaɗi cewa kada mu yi kaman irin abin da suke, kada mu yi irin abin da suka yi, kada mu yi ƙungiya ƙungiya a cikin addinin. Ba wai ana ba mu labari ba ne kawai, a'a, ana ba da labari ne kuma ana gargaɗi, ana gargaɗi gare mu kada mu yi abin da suka yi, kada mu aikata abin da suka yi ne da suka aikata na me da ƙirƙiro ƙungiyoyi a addinin musulunci. To da yanzu haka manzo Allah ya kawo labarin wani abu, ba wai yana nufin cewa abun daidai ba ne, ai yana maka gargaɗi da cewa abun zai faru kuma kai hankali. Yanzu kamar misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani kan cewa dujar zai fito, dujar zai zo. Ya yi bayani cewa akwai mata za su zo, shi bai gansu ba, amma za su zo suna tafiya suna saye da sutura amma kuma tsirara suke tafiya. Wannan duka ana nuna maka mai, ana nuna maka kai, ana maka shaidi cewa ga abin da zai faru, saboda kai kai hankali kada ka yi abin da zai faru in kada ka cikin wannan za su. Shi ne dalilin da manzala suke kawo wannan misali, ya ce wannan al'umma za ta karkasu kashi kamar yadda kashi 73, kamar yadda al'ummomin baya, kafiran baya suka karkasu. Kaga a nan kenan ƙirƙiro ƙungiya da sunan addinin musulunci da musulmai suka yi, sun yi koyi ne da kafirai, Yahudawa da Nasara, saboda su ne suka fara wannan sunna, kafa wannan sunna ta ƙirƙiro ƙungiyoyi. Muna fahimta haka jama'a? Sa'an nan kuma za ka samu cewa ƙungiyoyi ɗin nan ko ɗan bid'a, duk wata bid'a da aka ƙirƙiro sai ta kawar da wata sunna. Yanzu ƙirƙiro ƙungiya ta kawar da wata sunna. Me sunnar? Sunnar ita ce wajibcin haɗuwa da zamanto jama'a guda ɗaya babu rarraba a ciki. Inda Allah ke cewa wa atasimu bi hablillahi ba su yi ba. Kuma wa aka ce mai koyi da su? Su waɗannan magabata ba su yi ƙarshen wata ƙungiya ba. Sun yi da'awarsu ne kamar yadda aka yi umarni cewa waɗansu su samu su riƙe yin da'awa suna kiran mutane zuwa ga musulunci ba tare da wani sai an kafa ƙungiya, sai an ware an ce mu ‘yan kaza ne, shugaba kaza ne na ƙasa, ga shugaban malamai na ƙasa, ga shugaba na siyasa na ƙasa. Domin yawancin biyu ƙungiyoyi kuma aka samu sai an yi irin wannan tsari. Aka samu akwai tsarin shugabanci, wannan shugaba kaza shine shugaba kaza, wannan shine sakatare kaza, wannan shine ma'aji kaza, wannan shine mai, akwai shugaba na ƙasa, akwai shugaba na jiha, akwai shugaba na kaza. Duk ƙungiyoyi ne suke kawo. Amma zamanin su Imam Malik ka taɓa jin cewa wannan shine shugaba na ƙasa, wannan shine shugaba na jiha, wannan shine ko zamanin sahabbai wannan shine sakatare, wannan shine shugaban malamai, wannan shine shugaba? Ka samu wannan. In dai har koyi da su muke yi a matsayin mu na mu muna koyi da salafu salih, to ba abun da ya kai a cikin dukkan addinin musulunci me ya muhimmanci ne ma shi ne da'awa. Da'awa shi fi komai muhimmanci, saboda su annaba kansu an aiko su ne su yi da'awa, su kira mutane zuwa ga Allah, zuwa ga addinin Allah. Tunda ko shi yafi komai muhimmanci, ai ba zai yiwu a ce mutum a yi shi yadda aka dama ba. A dole akwai yadda ake yin shi. Yadda ake yin shi kuma shine Za mu ɗauki hoton yadda sahabbai suka yi da'awa, ya suka yi da'awarsu? Sun yi ƙarshen wata ƙungiya ne? Ba su yi ba. Suna ganin dai har ma sun mu yi koyi da su, kuma koyi da su wajibi ne. To dole ne mu yi watsi da ƙungiyanci, ƙungiya. Ƙungiyanci yana samuwa ne in akwai ƙungiya, in babu ƙungiya ba za a samu ƙungiyanci ba. Saboda haka kuma duk abin da zai kai ga yin ƙungiyanci haramu ne, duk abin da ke kaiwa ga haramun shi ma haramun. Na fahimta, saboda haka sifar da'awa irin ta sahabbai ba ta yi ta ƙarshen wata ƙungiya. Sabon abu ne ƙungiya a musulunci. Sai sama daga cikin alamomi, kamar yadda malamai suke faɗa, cikin alamomi ɗan bid'a na farko shine ƙungiya. Na farko shine ƙungiya. Alamar bid'a ke ɗan bid'a na farko shine su kafa ƙungiya. Ko lura duk ɗan ɗariƙun nan ba ƙungiya suka kafa ba. Sufaye da ƴan shi'a da asha'ira da khawarij da kuma na baba na irin su jama'atul tabligh, jama'atul ikhwan, duk waɗannan ƙungiyoyi suka kafa. Kuma alama na kuma duk waɗannan ƙungiyoyi na bid'a. Ƙungiyoyi na bid'a. Saboda alamar farko ta nuna gane cewa wannan bid'a dan bid'a ne shine ya kafa ƙungiya. Don kafa ƙungiyar da take ba su dama da jin da daɗin tafiyar da harkokinsu na bidiyoyinsu. Kuma sukan hana, sukan kange waɗanda suke mambobinsu daga karɓan gaskiya ko faɗar gaskiya, duka biyu. Za ka samu da yawa daga cikin waɗannan ƙungiyoyin matuƙar suna kan wani ra'ayi ko suna kan wata fahimta ko tafiya, to dole waɗanda suke ƙarƙashin su su riƙa bin wannan ra'ayi ko wannan fahimtar. Ba su yi magana da ya saba wannan ba, kuma idan aka yi magana da ya saba wannan ba su karɓa ba, ko da gaskiya ce. To kun ga wannan yana da haɗari. A ce akwai wani abin da zai hana ka karɓan gaskiya don kawai kana cikin wata ƙungiya, kuma wannan gaskiyar an ce wajibi ne karɓe ta ko ina ta zo. Kaga ta zama maka musiba. Yasa kuke ganin cewa da yawa daga cikin ƙungiyoyin nan, musamman ma shugabanninsu, ba su karɓi gaskiya. Ko ka faɗa musu ba su karɓa. Saboda me? Moro-moro da suke samu a cikin ƙungiya, abin da suke kawo musu abubuwa na mata'in duniya, da ita suke amfani su samu abubuwa da yawa. Suna ganin gaskiya ba su karɓa ba, kuma ba su yi su faɗi gaskiyar ba, in dai ta saba wa tafiyarsu ba su faɗa ba. Za ka samu wani lokaci ko sun faɗa ma sai su janye idan aka gane cewa abin da suke faɗa ya saba ƙungiya, a ja kunnensu. In kuma ka ƙi, a kore ka da ƙungiya ko kuma a dakatar da kai. Ma fahimta? Saboda haka ita da'awa ita ce babbar ibada, ita ce babbar asali na addinin musulunci. Don haka tunda ita ce asali, dole ne mu ɗauki ko mai koyi da yadda sahabbai da magabata suka yi da'awa. Ya suka yi da'awa? Su yi da'awar su ne ba ƙarƙashin wata ƙungiya. Mun saba musu me? Mun yi bid'a. Ai saba manzana da sahabbai shine yin bid'a, ba wani abu ba. Kai kirkiro wani abu wanda sahabbai ba su yi ba, magabata ba su yi ba, kai shi a matsayin addini, shine bid'a, ba wani abu ba. Shine bid'a. Saboda haka waɗannan ƙungiyoyi da muke ganin su ƙungiyoyi ne na bid'a, ko mutum ya so ko ya ƙi. Don wasu suna cewa, nakan ji wasu suna cewa lokacin farkon fitowar ƙungiyar Izala, a gaskiya ta fito tana kan abun da yake daidai. Shugaban na farko mutanen sun yi ƙoƙari an watsa abun nan, an yi da'awa, an wayar da kan mutane. Eh, wannan baja sun yi iyakacin ƙoƙarinsu. Babbar matsalar da suka samu ko suka yi a da'awar take da ita shine sun yi ta cikin ƙungiya. Ita ƙungiyar kanta kafa ta bid'a ce.
Ko ba dan cewa sun kafa ƙungiya ba, da da'awar kawai suka yi, da yanzu ba shi matsaloli na rarrabuwar kai da tsakanin ƙungiyoyi na Izala da sauran waɗansu al'umma musulmi da ba samu ba. Ware kai da suka yi suka ce su ɗan kaza ne, suna tafiya kan kaza, ya sa waɗansu suna ganin su ba sa tare da su. Ce kai ɗan kaza ne, kuma ka ne ganin cewa in ba wanda yake tare da kai a wannan ƙungiyar ba, shi ba komai ba ne, shi ba kan daidai. Ba ka ga dole ka saba da mutane da yawa, don ba kowa ba ne zai abin da kake kai. Musamman ma wanda ya san cewa ita ƙungiyar kanta ba addinin musulunci ba ne, sai dai ka sa mata suna ne kawai. Ka sa mata jama'atu kaza, akwai jama'atu tabligh, akwai jama'atu ikhwan, akwai jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, akwai ga suna. Amma ko da ka sa mata suna wanda yake akwai sunan sunna a ciki, laƙabi ne, kuma laƙabi ma babu, Ahlus sunna ba su laƙabi. Ba su laƙabi. Dalilin da yasa ga daga ake cewa wani Ahlus sunna jama'a daga baya ne, bayan waɗannan ƙungiyoyi sun fara kullowa ne ma aka fitar da wannan lafazi na Ahlus sunna wal jama'a. Amma da babu wannan, kawai kowa musulmi ne, duk wanda yake addinin musulunci musulmi ne. Amma saboda an samu wasu ƙungiyoyi na bid'a da ya kullo daga baya, shine da tamyiz, ba ƙungiya bace jama'atu Ahlus sunna wal abin da jama'atu abin Ahlus sunna wal jama'a ba ƙungiya bace. Sai zaka samu cewa Ahlus sunna wal jama'a farkon su, suwaye farkon Ahlus sunna wal jama'a? Su ne sahabbai. Sahabbai kuma ba su yi wata ƙungiya ba. Sai biyun su tabi'ai, sai tabi'u tabi'i da makamantan. Saboda haka dukkan su nan Ahlus sunna wal jama'a ne, amma ba su da ƙungiya. Ba su da ƙungiya. Daga baya ne ƙungiyoyin suka fito. To su waɗannan sun yi ƙoƙari, amma matsalar da aka samu shine sun yi ta ƙarƙashin ƙungiya. Shi yasa ma kai da yake ƙarƙashin ƙungiya aka ci tafiya, aka zo aka samu rarrabuwa. Don saboda wayan Ahlus sunna wal jama'a ba sa faɗa tsakaninsu, ba rarrabuwa tsakaninsu. In dai Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya ne na hakika, babu faɗa tsakaninsu, ba sa kuma rarrabuwa. Dama ana samun rarrabuwa ne a cikin ɗan bid'a. In ka ga waɗansu mutane suna tafiya kan wata farke sun rabu, to suna kan bid'a ne. Yasa duk ƙungiyoyin bid'a nan ba da aka samu, in ka bi ta sassar za ka samu ba ta rarrabu ba, sai ta karkasu. Tun daga kansu shi'a ɗin, su khawarij ɗin, duk sun karkasu. Za ka cewa su ɓantare sun yi nan, wasu ɓantare sun yi nan. Haka ita ma wannan ƙungiyar jama'a za su biya Iqamatus Sunna ba ta rarrabu ba, a sun rabu kasu gida biyu, ɗaya ta Jos, ɗaya ta Kaduna. Wani alama ce ta cewa ƙungiyar ta bid'a ce. Domin Ahlus sunna wal jama'a ba sa rabuwa, ba sa faɗa tsakaninsu. Amma wannan sun yi faɗa har da makamai. Kowa ya sani wannan sanannen abu ne, sun faɗa har da makamai. Me yasa suka yi haka? Saboda abin da suke kai ba daidai ba ne. Ahlus sunna wal jama'a ba sa faɗa. Suna da me? Suna son junansu, suna kusantar junansu, suna nasiha ga junansu, amma ba sa faɗa. Ba sa faɗa. Saboda haka ita kanta kafa ƙungiyar ita ce bid'a. Kuma duk wata bid'a da aka kafa ta zaka samu tana barin waɗansu bidiyoyi su shigo cikinta. Duk abin da aka kafa, in dai ƙungiya aka kafa ta, aka ce ga wannan ƙungiya ta addinin musulunci, to sai ka samu tana barin waɗansu bidiyoyi suna shigowa cikinta. Bari mu ba da misali na kusa-kusa na su jama'atu Izalatul Bid'a ɗin da Iqamatus Sunna. Yanzu bidiyoyi nawa suke bari suke shigowa cikin tafiyarsu? Taron aure ba sa yi a masallaci kowane lokaci, ba sa yin wannan, ba sa yin musabaka, ba bid'a ba ce? Ba sa yin taron suna, ba bid'a ba ce? Ba sa haɗa kai da waɗanda ba musulmi ba, ko kuma da waɗansu masu zuciya su yi maja akan wani abu, ba sa yi. Za ka samu suna bidiyoyi da yawa daga cikinsu ma za ga wasu ga alamomi nan na saba Allah sai su bari suna shigowa cikinsu, ba ruwansu. Su dai matuƙar za ka ce kai ɗansu ne shi kenan, ba ruwansu abin da kai. Amma Ahlus sunna wal jama'a in dai Ka zo kana yin wani abin da bai saba sunna, ko kai wa za su yi maka magana. Kuma alaƙar su da mutane inda Ahlus sunna jama'a ne ta dogara ga ainihin da'ar mutum ɗin. Gwargwaron yadda yake da da'a ga addinin musulunci, gwargwaron alaƙarsa da su ko kuma alaƙar su da shi. A ta yadda za a gane cewa waɗannan ga ƙungiyoyi da ɗariƙu na bid'a ne, don wasu sun yi tambaya ma ga allajina adda'ima da take Saudiya. Ana jin a cikin muhadarorin da aka yi kwanan nan, a wannan Dr. Jamilu ya kawo wannan fatawa da suke. Fatawa ce mai lamba 7583. Aka tambaye su aka ce, meye ne matsayin waɗannan ƙungiyoyi da muke da su a nan Najeriya? Irin ƙungiyar Sufaye, Tijjaniya, Qadiriyya da kuma Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Aka yi musu tambaya me matsayin su ne, me su addinin musulunci? Kuma suka tashi ba da amsa, ba su ma ambaci sunan ƙungiyoyin ba. Abin da suka yi kawai suka faɗa maka abin da za a gane cewa waye Ahlus sunna, waye ba Ahlus sunna. Suka ce man kana yad'u ila kitabillahi was sunna athabita wa ya'malu biha wa yunkiru ma ada zalika wa yunkiru biddaha wa yata'awanu ma ahli sunna wa yuwali wa yu'adi ahli sunna wa huwa min ahli sunna. Ma'ana shine suka ce kawai sai suka ba da da suka ce duk wanda yake kira zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah da ta tabbata, kuma yana aiki da ita, kuma yana inkarin abun da ya saba wa haka, wato kishiyarta kenan, sa'annan yana taimakekeniya da ƴan uwansa Ahlus sunna, sa'annan yana yin alwala walbara da Ahlus sunna, yace wannan shine Ahlus sunna. Yanzu sai mu duba mu ga na farko aka ce wanda yake kira ga littafin Allah da sunna tabbatacciya kuma yana aiki da ita. Ƙungiyoyin nan suna kira da Qur'ani ko da sunna, amma suna aiki da ita. Inda suna aiki da ita ba su yi bidiyoyin da suke shigowa da su, ba su yi bid'ar taron aure ba, ba su yi bid'ar taron suna ba, ba su yi bid'ar bidiyoyin da suke yi ba, ba su ja carbi ba, ko ba sa jan carbi. Kaga kenan inda suna aiki da abin da suke kira a kai da Qur'ani da sunnar manzon sallallahu alaihi wasallam ba su yi waɗannan bidiyoyi ba. Na ɗaya ce, na biyu ce sai sun kasance suna taimakekeniya da ƴan uwansu Ahlus sunna. Me taimakekeniya? Idan Ahlus sunna ya kawo wata fatawa ko ya faɗi ko ya kawo wani karatu wanda yake daidai ne ba wani kuskure a ciki, to dole ne su ma su taimaka mishi su tabbatar da abu da ya tabbatar. Yanzu misali abin da yake faruwa, abin da ya faru kwanakin baya na haɗuwar Idi da Juma'a, wani abu ne wanda yake sananne a sunna, amma da yake wasu Ahlus sunna ɗin ne suka faɗa wanda su ɗan ƙungiyar ba sa so, sai maimakon su ƙarfafa abun suka suna ƙoƙarin warware har hadisan ma. Haka wannan yanzu aka ce ba sa taimakekeniya da ƴan wasu Ahlus sunna. Alhali wajibi ne kai Ahlus sunna idan ɗan wanka Ahlus sunna ya faɗi magana in daidai ce ƙarfafa shi, ka ƙara kawo dalilai ma na cewa wannan magana ta su daidai ce, shi ne ka zama Ahlus sunna. Sannan na ƙarshe suka ce duk wanda yake soyayya da ƙiyayya, ya zama to soyayyarsa da ƙiyayyarsa ta gido ne akan musulunci, akan ɗan uwansa musulmi, akan ɗan uwansa Ahlus sunna. Amma su ƴan ƙungiya yanzu haka suke yi da ƴan ɗariƙo, su soyayyarsu da gabarsu ta dogara ne kan kana cikinsu ko ba ka cikinsu. To haka wannan kuma ya saba tafiyar Ahlus sunna, don su Ahlus sunna sabon manzon Allah suna son junansu gabaki ɗayansu, ba wanda yake ƙin ɗan uwansa, ba wanda yake ƙin ɗan uwansa, ba wanda yake warware ɗan uwansa. Yanzu ku duba kan shi wannan, ita wannan matsala ma ta Ta haɗuwar Juma'a da Idi, lokacin da aka zo aka samu Abin Abdullahi bin Abbas, ana faɗa mishi cewa ga fa abun da Ibn Zubair yayi, ya je ya yi sallah da mutane na Idi, bai fito ba, Juma'a bai fito ba sai da asar. Sai me Abdullahi bin Abbas ya ce masa asaba sunna, ya yi daidai, abin da ya dinna daidai ne da sunna. Alhali a lokacin ma suna yaƙin sunna tsakanin su da na rikicin Aisha da gefen Ali ibn Abi Talib da gefen su Aisha. Shi Ibn Abbas ya ta gefen su abin nan Aisha. Amma duk da haka ya ce abin da Ibn Zubair ya faɗa ya yi aikata daidai ne, ya dace da sunna. Amma haka da a nan da yanzu ne sai su fito su ƙoƙarin suka wani abu. Saboda mai saboda gaba da ke tsakani. Ahlus sunna ba sa gaba tsakani. Ahlus sunna ba sa gaba tsakanin su. Kuma dukkan ɗaliban da suka yi jami'a ta Islamiyya ta Madina, in za su faɗi gaskiya, kuma mun sha ci malam yana faɗa, waɗansu ma banda malama wasu sun faɗa, sun ce kafin su bar jami'a in sun gama karatunsu ana tara su a musu nasiha ta ƙarshe cewa in suka dawo ƙasashensu kar su je su shiga cikin waɗansu ƙungiyoyi, su je su yi da'awa kawai, su samu masallacin su kama masallacin su, su yi kira zuwa ga Allah da manzansa, zuwa ga sunna, ba ruwansu shiga wata ƙungiya. Me yasa suka musu wannan? Saboda in ka shiga ƙungiya ka riga ka keɓe kanka, ba kowa ne zai bi ka ba, ba kowa ne zai yarda da kai ba, sai wanda yake ƙungiyar. Kuma alhali in kai haka ma ka raba kanka da sauran waɗanda ba sa ƙungiya, ka kawo tafarruq. Alhali yana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku haɗu akan igiyar Allah, kar ku rarraba. Ka rarraba. Kuma haka wajibi ne ya zamanto cewa in za a yi musulunci a yi shi bai ɗaya, ba wa ɗan ƙungiya kaza, ba ɗan ɗariƙa kaza. Musulunci addini ne guda ɗaya tak. Kuma manzo Allah da ya zo da shi ya yi bayanin cewa hanya ce mai kakkiya guda ɗaya, duk wanda ya karkace ya wata hanya to ya ɓata, ya ɓata. Komin cin hanyar da yake gani, ko ya sa mata suna. Kuma lantana mun faɗa cewa ba musulmai ba su da wani laƙabi, Ahlus sunna ba su da laƙabi. Imam Malik ma ya faɗi haka, yana cewa Ahlus sunna ba su da laƙabi, ba su da laƙabi. Saboda haka sunna, Ahlus sunna su ne waɗanda suke kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai shi da sahabbansa da tabi'ai da tabi'i tabi'ina da abin da alqurunul mufaddala, waɗannan ƙarnoni guda uku suke kai a zamanin baya da farko, wato shekaru 300 na musulunci. To waɗanda abin da suke kai ɗin nan shine sunna, waɗanda suke kai kuma su ne Ahlus sunna wal jama'a, kuma mu a umarce mu mu yi koyi da su cikin addinin mu. Ita ce hanya mai kakkiya wanda manzo Allah yake magana a kai ɗin. Amma duk wanda ya mantare ya shiga wata ƙungiya, ya shiga wannan ko kiro ƙungiya ko aka kiro masa ya shiga, to baya kan wani mai kakkiyar hanya, baya kanta. Kamar yadda tauhidi shine kishiyar shirka, haka bid'a ita ce kishiyar sunna, ba sa haɗuwa. Don za ka cewa da yawa da mutane daga cikin 'yan bid'a suna yin bid'a, amma wasu suna kiransu Ahlus sunna. Ba zai yi mutum yana bid'a kuma ka kira shi Ahlus sunna, ba sa haɗuwa. Yanzu mutum yana yin shirka, mutum a ce ga mutum yana bauta Allah, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana sada zumunci, yana duk ayyukan ibada, amma kuma in zo faɗuwa yana kiran wani, za ka kira shi mumini? Za ka kira shi mumini ne? Me yasa ba ka kira shi mumini ba? Saboda yana gaurayawa da shirka. To haka ita bid'a, ita sunna ba a gauraya ta da bid'a. In ka gauraya ta da bid'a, ka fita daga cikin Ahlus sunna. Tauhidi ba a gauraya shi da shirka, sunna ba a gauraya ta da bid'a. Wanda ita ce kaida. Diddani ne la yastami'an, kishiyoyin juna ne. Kishiyar tauhidi shirka, Kishiyar sunna bid'a, ba a haɗa su. Daga ka haɗa shirka da a cikin ayyukan na ibada, in ka kawo shirka a ciki ko bai kankantanta, baka kai ba mumini ba. Haka idan kana ayyuka na sunna amma ka kawo bid'a kasa a ciki, za ka kira ka Ahlus sunna. Sai ka yi sunnar zalla. Sunna zalla ita ce take sa ka zamanto Ahlus sunna. Muna fahimta ko? Ya saboda haka haka shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa waɗannan yana umarni, yana cewa iyyakum, yana gargaɗi, iyyakum muhdathatul umur, ina mun gargaɗi kada ku ƙirƙiro waɗansu abubuwa na lamura ku ce wannan danganta shi ga addinin musulunci. Fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah. Duk wani ƙirƙirarren abu bid'a ce, duk babu togaciya. Duk ƙirƙirarren abu, ƙirƙirarren abu ko shine abun da ake kira aka danganta shi ga addinin musulunci, alhali manzo Allah bai yi wa sahabbai ba su yi wa magabata ba su yi ba, shine ƙirƙirarren abu a addini. Kace kuma yana da ɓangare na addini. Yace fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Wannan kuma yana umarnin cewa gaba ɗayan mu haɗu akan igiya guda ɗaya. Igiya guda ɗaya shine mai shine addinin musulunci, ba ƙungiya ƙungiya, ba ɗariƙa, babu wannan a musulunci, babu su, ba ƙungiyoyin musulunci, ba wata ƙungiyoyin musulunci. Musulunci ƙungiya ɗaya ce tak, Hizbullah. Ala inna Hizballah ala ne humul muflihun ko humul faizun, humul muflihun. Ala inna hizballahi kuma su ne wanda za su samu rabuwar lahira, waɗanda suke kan me, kan hanyar guda ɗaya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zana. An gane ko? Kuma akan ta ne ake samun haɗuwan kai. Ƙungiya ba ta haɗa kan al'umma, ba ta haɗa kan al'umma. Domin ka suna cewa ai yana haɗe kai ɗaya ƙungiya, a ƙungiya ba ta haɗa kan al'umma. Abin da ke haɗa kan al'umma shine aƙida. In aƙida ku ɗaya ce, to kun haɗu. Aƙidar tauhidi, aƙidar bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zalla, to wannan shine yake haɗa kan musulmi. Abinda ma Fauzan yake faɗa kenan a cikin littafin Tuhfatul Alma'i, yana cewa a da ya kawo wannan aya yake cewa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, sai ya ce wal ittihadu la budda an yakuna ala al aqidati sahiha. Haɗin kai dole ne ya kasance akan aqida ingantacciya. Ba haɗin kai a ƙarƙashin ƙungiya ko ɗarika, a ba su haɗa kan mutane, raba kan mutane ba suke. Abin da yake haɗa kan mutane shine ingantacciyar aƙida. Aƙida ku ta zama to aƙida ce irin ta magabata. An gane ko? Yace li anna zalika sababun lil ukhuwati sadiqa. Wannan shine zai zama to sababi ga ɗan wantaka ta gaskiya. Yace amma idan ikhtalafat al aqaid, amma idan aqidu suka bambanta, lam tujadu al itilaf, ba ka samu haɗin kai. Kamar yadda ka san yanzu suke cewa kamar ƙungiyoyin da suke tuya can zo mu haɗu, sai su na wannan haɗuwar da suke nema, da maja da ɗayar interface, akwai interface akwai maja, sai ku zo mu haɗu akan abin da muka yarda da shi, mu duka mun yarda da su, abin da kowa muka samu bambanci mu yi wa uzuri ga juna. Ba ka suke bara ba, musulunci ba haka ba ne. Za ka samu wannan aƙidarsa daban, wannan aƙidarsa yana bautan kabari, wannan aƙidarsa yana bautan shehunne, wannan aƙidarsa yana in ya faɗi zai faɗo ya kira sunan wani ba Allah ba, wani na roƙon wani ba Allah ba, wani aƙidarsa ma Allah yana ko'ina, wani aƙidarsa ma ɗan adam ma Allah ne, bishiyoyi ma Allah ne. Ka ce ku zo ku haɗu, ku haɗu akan me? Ba ku taɓa haɗuwa ba, saboda aƙidar ta raba. Abin da ke haɗa mutane ya zama to zama al'umma ɗaya ce aƙida, aƙida ta tauhidi, zama to dukkan ku muwahhidai ne, to shikenan sai ku haɗu akan tauhidi, ku tafi akan tauhidi. An gane ko? Saboda haka kamar musulmi, saboda lokaci na ganin za mu tsallakta nan, da ko wani mai ɗan son na amin.
Muhimmancin abin da fi muhimmanci a musulunci shine da'awa.
Hakan nan abin da ya muni a musulunci
Abin da fi muhimmanci a musulunci
shi ne mutum ya hana abinci a
shi mutum me?
Mutum ya hana abinci a cikin
Mutum ya saddu, ya hana fahimtar addini.
Mutum ya kafa ƙungiya. Kuma ƙungiyar nan tana hana faɗan gaskiya.
Tana hana faɗan gaskiya.
Sannan kuma mabiya karɓar gaskiya a waje.
Mabiya tana hana su karɓan gaskiya daga waɗannan wasu ƙungiyar ba.
Daga wasu wanda ba 'yan
Eh, ba haka ba ne suke ba kenan.
Me amfanin kafa ta in mutum yana da ci gaban addini, me amfanin kafa?
To me amfanin ta? Gaskiya.
Ka gagara faɗan gaskiya. Wanda yake kuma ka hana shi ya karɓi gaskiya. Me amfanin kafa?
To duka biyu ƙungiya ta kan sa mutum yayi. Ta hana shi karɓan gaskiya in shi yana membanta ne, kuma ta hana shi faɗar gaskiya in shi membanta ne. Ya sa kaga cewa idan an faɗi gaskiya ba sa ƙoƙarin su taimakeke ne a kanta, kuma ba sa barin magoya ba su su karɓe ta. Yanzu waɗannan abubuwa wani sunnonin da kuka suke yi da yawa daga ciki, wallahi dole ne yasa suka yarda da su. Ba su suka yarda da su haka kawai kai tsaye ba, a'a, magoya bayan su ne da Allah ba su fahimta, irin su jalsatul Isra, su jerawa ɗin nan, sunnoni waɗanda aka raya su, malam sai raya su dawowa su daga Madina, duk da farko farko sun yi tage da su, sun ci ake su ya sun yaki sun tage da su, har so kalubalance su ba gidan sarki akan waɗannan abubuwa. Amma daga baya ba ai sun zo suna yi. Me yasa suke yi? Ba wai don suna so ba, a'a, waɗanda mabiyansu sun zo suna yi kuma sun ga cewa daman su suna abin nan suna biya ne, mutane da yawa jama'a suna tare da su. Suka ga idan ba su yi abin da mabiyansu ya su iya barin su, shi ne suka zo suna yi. An fahimta? Na malam.
Kuma ko da za ka ga inda za su yi abin da ya shafi wani al'ada, sai ka ga ana ƙoƙarin kare ƙungiya. Ko muƙabala ne, majoritin muƙabalar su sai ka ga ana ƙoƙarin yadda za a kare ƙungiyar, amma ba addinin musulunci.
Eh, ka gani kawai abin da wannan malam yake faɗa, ya ce za ka samu cewa ƙungiyoyi ɗin nan ko wannan ƙungiya da muke magana, in ka ga suna ƙalubale ko suna muƙabala da wani, ba suna ƙoƙari ne su kare wani abu na addinin musulunci ba, wata gaskiya ta addinin musulunci ko wata ƙabiya ta addinin musulunci, a'a, kare ƙungiyar suke so su. Kullum ƙoƙarin su kare ƙungiya, alhali ba ta karuwa. Abinda baka da hujja a addini, baka da hujja a Qur'ani, baka da hujja a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunna, ta za ta kare ta? Ai dama an ce me Allah ya ce, ya ce wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In dai har kun zayayya, wanda ya ce abu kaza addini ne, wanda ya ce abu ba addini ba ne, Allah ya ce to ku mai da shi zuwa ga littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a samu hujja a ciki. Yanzu za su iya samu mana hujja a ciki. Ba wani dan kunya da ya sai ta maka aya ɗaya tak a Qur'ani wanda take maganar kafa ƙungiya, babu shi. Muna kalubalantar su, duk wanda yake da aya ya kawo mana bisa fasarar magabata mu gani. Babu sunna kuma ce magana kai saɓani haka ba Qur'ani da sunna suka yi. Sun hana da yawa. Sun hana ƙungiyoyin wa tasiru bi hablillahi jami'an wa la takunu minal mushrikin. Eh? Min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Ga su awi birtik. Ya kuma muhdathatul umur. Saboda haka ayoyi cikin Qur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ma suna yaƙi ne da ƙungiya da ƙungiyanci gaba ɗaya. Babu wata aya gaba ɗaya a cikin Qur'ani wanda ta yi magana kan cewa kafa ƙungiya. Ai zai zama to warwara ne ma cikin Qur'ani. A ce ga nan ta ce ku haɗu ba da kanku, na kuma ta ce ku yi ƙungiya ƙungiya, wannan ba ai ba hankali ba zai kawo. Muna fahimta ko? Na ga wani yana daga nan. Na kai ne? A ina jin lokaci, saboda lokaci za mu ɗan dakata a nan insha Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة،